To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau muna 17 ga watan Janairun shekarar 2026, wanda ya daidai da 27 ga watan Rajab 1447. Ga takaitattun labaranmu daga tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sanya 9 ga watan Maris domin yanke hukunci a sabuwar karar da ke kalubalanta yadda aka aiwatar da dokar ta ɓaci da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ayyana a jihar Rivers. Masu shigar da karar na cewa akwai matsala a tsarin aiwatar da dokar, yayin da ake sa ran hukuncin kotu zai kawo haske da ikon gwamnati da iyakokinsa a irin wannan yanayi. A jihar Kano kuwa, siyasa ta ɗauki sabon salo yayin da ake jita-jita cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin sauya sheka zuwa APC ke ƙara ɗaukar zafi. Magoya baya daga ɓangarori daban-daban na bayyana ra'ayoyinsu mabambanta. Wasu na ganin dabara ce ta siyasa, yayin da wasu ke nuna damuwa kan tasirin hakan ga makomar siyasar jihar. A wani ɓangare kuwa, dakarun sojin Najeriya sun samu gagarumar nasara bayan sun daƙile wani hari da ISWAP ta kai a Azir Dambuwa a jihar Borno. Rahotanni sun ce an hallaka da dama daga 'yan ta'addan, yayin da wasu suka tsere. Rundunar sojin sama ta NAF ta bayar da tallafin kai hari daga sama, inda ta bibiyi 'yan ta'addan tare da kai musu farmaki. Ko da yake wasu motocin sojojin sun ƙone sakamakon harbin RPG, sojojin sun ci gaba da riƙe yankin. An kuma ƙwato makamai da alburusai da dama, ciki har da bama-baman gida. Waɗannan su ne taƙaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni, Rahma Kabir Ibrahim.